Aljanar Aminatu, babi na 25. Gashi ka damu da ƙaunarta, sai dai aurenta tare da kai akwai hatsari, sannan da kamar wuya. Sudais ya yi saurin kallon Abba wanda fuskarsa babu walwala yake magana. Sudais ya haɗiye wani miyau ya ce, "Yaya Abba, me yasa ka ce haka? Shin hatsarin abin dan tana da aljana ne yasa ba zan iya aurenta ba? Menene wuyar al'amarin? Na shirya kowace irin wuya ko ƙalubale dangane da auren ƙadangaruwa, wanda ita ce silar shirya ta." Abba ya girgiza kai ya ce a zuciyarsa, ina ma ka san cewar mahaifinka shi ne ya kashe iyayenta, shi ne silar lalata rayuwarta ta zama haka, shi ne silar da take rayuwa rabi mutum rabi ƙadangaruwa. Sudais ya katse wa Abba tunani, zan shiga duk inda zan shiga a faɗin duniya wajen nema mata magani da zama silar farin cikinta. Gaban Abba ya faɗi tunawa da gargaɗin da Ajuji ta yi masa akan za ta iya hallaka duk wanda zai raba ta da ‘yarta Amina. Wanda da wannan tunanin yake kwana yake tashi. A kamfanin mu Abba ya yi fakin. Abba ya kalli Sudais ya ce, ka taka a sannu. Ya buɗe mota ya fita. Sudais na mamakin irin kalaman yayan Abba. Ya daɗe cikin mota kafin ya ja motarsa ya bar wajen. Da niyyar yau ba za a kwana ba, zan fantsama nema wa Amina farin ciki. Barista Hauwa ta gama sauraron rikodin ɗin da ya Abba ya sa mata. Ta ɗauki minti 30 tana nazari kafin daga bisani ta ce, yanzu me kake so a yi Aliyu ɗan Maliki? Kana so a aika masa da sammaci kai tsaye ne? Abba ya furzar da iska daga bakinsa ya ɗauki glass cup ya sha ruwan sanyi. Sannan ya numfasa ya ce, eh, amma ba ni da ƙwaƙƙwarar hujja akan haka, barista. Sannan gashi mijin ƙanwar mahaifiyata ne. Na san zan samu saɓani ni da Umma akan hakan da zarar ta gano ni ne zan maka mijin ƙanwarta a kotu don ƙwatar wa 'yar aiki na haƙƙi. Barista Hauwa ta yi shiru tana nazari ta ce, na samu mafita amma ba zan faɗa maka ba, sai dai ina so ka bani kwana 2. Zan kammala samun duk wata hujja akan Alhaji Sunusi. Za kuma mu gurfanar da shi gaban shari'a. Cikin ƙosawa Abba ya ce, don Allah ki faɗa min barista, ina so. Ina so in sani duk da ba aikina ba ne. Barista wata 'yar dariya cikin baƙaƙen kaya sun da farin hijab ta ce, Abba ɗan Maliki, wannan aikina ne. Zan ɗauki duk wani risk ganin na ƙwatar wa yarinyar nan 'yancinta. Zan je ma'aikatar Alhaji Sunusi, akwai yadda zan yi in samu hujjoji cikin ruwan sanyi. Kai dai ka bani wuƙa da nama. Abba ya ajiyar zuciya ya ce, I trust you. Na san kina da talent. Ta yi dariya suka yi sallama ya ce, a gaida su Afnan da Aisha. Ta jinjina masa kai ta ɗauki jakarta ta fice ya sauke numfashi. Kansa ya ɗau caji. Fatansa ya samu nasara akan wannan lamarin. Ya fice daga guest room ya wuce ofis ɗinsa don kammala wani aiki. Ahmad ya fito daga kamfani ɗin Alhaji Sunusi. Kasantuwar azahar ne yana sauri zai shiga masallaci. Ya ga kyakkyawar mace matashiya wadda za ta yi shekara 32. Ta sha gabansa riƙe da jaka, tsayawa ya cika yana kallon ta. Assalamu alaikum, ta yi masa sallama. Ya amsa a ɗarare ganin kayan da ke jikinta kamar lauya ta ce, don Allah ina so mu keɓe, akwai wani tambayoyi da nake so in yi maka game da kamfanin nan da mai kamfanin. Gaban Ahmad ya yanke ya faɗi ya ce, yau na fara zuwa aiki kamfanin nan. Ban san komai ba game da mai kamfanin ba gaskiya. Sai dai ki nemi wani. Murmushi ta yi ta ce, good, haka nake so. Kai ne daidai da aikin da zan yi a nan ɗin. Zan baka lambar wayata, ni ɗan lauya ce. Na ga kana da kamala sosai. Hakan ya sa na ji hankalina ya kwanta da mu yi wannan aikin tare. Tsare ta da ido yana nazarinta. Nan da nan ya ji tsoronta da yake ji ya kau. Ta ciro katinta ta miƙa masa. Da lambar jiki da adireshinta ta miƙa masa ta ce, na gode. Ta yi gaba ya bi katin da kallo. Kawai ya sa aljihu ya nufi masallaci. Duk yadda Hajiya Laila ta so ta yi convincing Umma akan auren Amina da Sudais, ta ƙi. Umma cewa ta yi, kin sa na ƙara jin tsanar yarinyar nan. Yau da a gidan nan take aiki da yau zan sallame ta. Tunda tana nema ta zame wa zuri'a ta ƙarfen ƙafa. Hajiya Laila cike da damuwa cikin lallashi ta ce, yanzu Umma idan kuma iyayenta masu kuɗi ne za ki ƙaunace ta? Umma ta watsa mata wani kallo ta ce, ko da Dangote ne ya haife ta ba zan taɓa son ta ba. Don tun farko Allah bai sa min soyayyarta a zuciyata ba. Ƙyamatar ta nake. Balle yarinyar da ta fito daga daji ina ta ga kuɗi da dukiya. Gara ki fita idona akan wannan maganar kafin mu samu saɓani. Haka Hajiya Laila ta bar maganar gwiwar ta sanye.
Duk da har yanzu bata karya ba wajen samun ɗanta farin ciki. Ta kau da maganar jakarta ta ciro miss call ta gani da yawa. Ciki kuwa har da baƙuwar namba. Ta maida wayar jakarta da niyyar idan ta koma gida za ta bi. Suka canja hira wadda gaba ɗaya sama-sama suke yi. Amina ce tsakiyar falon Samiha. Ta gurfanar da ita tana faɗa wasu Fadila ai su da suke santa. Wanda duk abin da suke yi bata san waye ba. Farida ta ce anya wannan ba daga dangin mayu take ba. Daga shigowa zuri'an mu kin zama annoba. Haka ta so ƙwace miki yaya Abba. Wanda ba da ban kin miƙe tsaye ba da yanzu ta raba ku. Ƙila ta aure shi. Fadila ta yi karaf ta ce Allah ya kiyaye ya auri wannan gayyan na ayyar mara dangi mara asali. Wadda a ƙauye ma ban jin tana da cikakken asali. Hawaye suka wanke wa Amina fuska. Yanzu duk akan Abba suke tozarta ta. Abba da take zaune don shi, wanda take rayuwa saboda kariyarsa. Abban da ya kasa yadda da duk abin da take faɗa masa. Kuka ta fashe da shi ta miƙe cikin tafiyar ta a malkwaɗe. Cikin sauri Samiha ta daka mata tsawa ta ce ina zaki? Waye ya baki damar tafiya shegiya? Ba kuka ke yanzu kika fara kuka har sai kin bar zuri'ar mu. Tana shiga ɗaki ta fashe da kuka, ya za a yi ta samu Ahmad ya so yau take son barin gidan nan. Ta gaji da wannan wulaƙancin. Ahmad ya guje ta yana fushi da ita, ta haɗa kai da gwiwa. Ummul Khairi abinci lafiyayye ta haɗa Ahmad ta kira su a waya. Cikin shauƙi da soyayya suke magana wanda tuni ta yi nasarar samun hankalinsa. Sai dai zuciyarsa na wajen Amina cike da haushinta yake. Yana so ya je inda take amma shawarar Ummul Khairi ita ce daidai, ta wannan yake ƙauna tunaninta. Fita yayi daga ofis ɗin da aka basa, ya nufi ofis ɗin da aka ce Alhaji Sunusi na son ganinsa. Haka ya nufi ofishin gabansa na tsananta faɗuwa. Haka kawai ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Sai yana ƙoƙarin shiga ya ji ras wani irin faɗuwar gaba. Abin da ya ji ne ya sa ya ɗan ƙara saurara duk da bai fahimci me ake faɗa ba. Ya sa kai ya shiga ya gaishe sa cikin girmamawa ya ce, ya tafi ya dawo yana da baƙo. Siriza na zazzaune cikin gefensa Ahmad ya fito to ko wannan kalaman ya sa wannan barista ɗin ke bincike a kansa. Ta yi shiru, ya shiru yana nazari, anya wannan kamfanin nasa ne kuwa? Ya ciro katin da ta bashi yana jujjuya ko dai ya kira ta ne. Abba kuwa tuni ya ƙosa ya isa gida ya samu ƙannen su kamar yadda suka yi alƙawari. Shi ya ɗauko su suna tafiya yake cewa ya Abba, ni kuwa na shirya nema mata farin ciki. Abba ya kamar bai ji sa ba ya ce, eh na shirya yanzu idan na ajiye ka wajen wani malami zani in gabatar masa da matsalar Amina. Na san insha Allah matsalar ta zo ƙarshe. Abba ya girgiza kai ya ce kana so ka rasa ranka? Sudais babu alamar tsoro ya ce na shirya yaya Abba. Idan na mutu na mutu ta hanyar soyayya, ko ba komai na san na yi jihadi. Abba ya ƙyalƙyale da dariya wadda bata kai zuci ba. Sai ma tausayi da mahaifinsa ya kashe mata iyaye. Da yake yayi soyayya ta don ko shi ba zai amince da ta aure sa ba. Haka suka iso gidan ya sauke ya Abba ya ce, na tafi Abba. Eh murmushi ya ce ba a ƙwace wa yaro girma. Da haka da kanka za ka dawo don babu wanda ke son mutuwa. Ya nufi cikin gida Amina ta sha gabansa tana kuka nan hankalin Abba ya tashi. Alamar motsin buɗe gate Amina ta ji, ta yi zumbur ta miƙe tana share hawayenta. Gabanta na faɗuwa. Ta ƙarasa jikin windo ta buɗe cikin tsananin ƙosawa da ganin ko Ahmad ne ba shi ba ne yayi Abba ne. Zuciyarta ta yi mata baƙi ƙirin ɓacin rai cunkushe ta rufe windo. Ta dawo ta buɗe ƙofa ta fice. Suna zaune a falo ba su ga fitar ta ba hira suke yi. Suna ƙyaƙyala dariya. Kicibis suka yi da shi yana hayowa matakala. Sam hankalinsa na wajen maganar da suka yi da barista Hauwa. Ya karo da ita tsaye ya ja da baya kaɗan. Cikin tsananin tsoro wutar gulob ɗin wajen blue ta haske fuskarta ya tashi. Kallon su take yi tana hawaye mamaki da tsoro suka kama sa. Shin Amina ce ko Ajuji? Tambayar da ya yi wa kansa kenan ya tsare ta da ido. Ta ɗago fararen idanuwanta da hawaye ke kwance ciki. Ta ce zamana ya ƙare a gidan nan. Na gaji da cin zarafi da jin kashi da ake min. Na gaji da wulaƙanci da tozarci. Wanda nake zaune da shi ya kasa gaskata ni kallon mara hankali yake min. Ya tsira mata ido yadda take magana a natse ƙoƙarin haɗa idonsa da nata yake yi. Amma take ba shi dama ya tsuke fuskar sa ya ce, waye ya ce miki wulaƙanci? Waye yake miki wulaƙanci? Sannan idan kin bar gidan nan ina zaki je, wajen wa zaki, waye kike da shi a nan? Tambaya da ya mata kenan yana kallon ta share hawayen da ta ce, ina da Allah ina da Ahmad masoyina wanda baya son kuka na a kullum burinsa ya ganni cikin farin ciki. Kullum fatansa ya inganta rayuwata duk da ya san ni ɗin ba cikakkiyar mutum ba ce. Ransa ya ɓaci yarinyar nan da ta san masifar da ke tunkarowa a kanta. Da ba ta yi iƙirarin cewar Ahmad ne kaɗai gatanta ba. Ransa ya sosa maganar da ta yi masa, ya danne zuciyarsa ya ce, su waye suka sa kika zo ke faɗa min magana? Ma'ana waye ya ɓata miki rai? Ya tsare ta da ido cikin ƙunar rai da tsananin tsanarsa. Ta yi masa wani kallo, sannan ta kwashe abin da ya faru tsakaninta da Samiha ta faɗa masa. Jim kaɗan ya yi gyaɗa kai ya ce, mu je. Bai jira mai za ta ce ba ya sa kai ya wuce ta bayan sa tare suka shiga falon. Tsit su Fadila suka yi ganin Amina tare da Abba sun shigo. Samiha ta kafe ta da kallo tana da kishiya. Abba ya ce, a'a, yana kun yi shiru kuna hira da ganin na shigo? Bayan Allah Allah nake in zo a yi hirar da ni. Suka yi dariya. Amina ranta ya kai ƙololuwar ɓaci. Ta juya cikin tafiyar ta da nufi kicin. Abba ya ce, au Amina dawo. Kai me yasa kuka ciwa wannan yarinyar zarafi, me ta yi muku? Cikin ko in kula ya tambaya. Fadila ta riƙe baki suka haɗa baki da Farida. La au zuwa kika kika haɗa mu da yaya Abba? Ki ji min yarinya da sharri, me muka yi miki? Samiha ta riƙe kafaɗa ta ce, au yau ma ta kai maganar gulma ne kamar yadda take ƙoƙarin yi min sharri a wajenka. To ni zaka zaɓa ne ko ni ko ita? In dai zaka ci gaba da ɗaukar maganar wannan yarinya. Ta miƙe fu za ta bar falon. Hankalin Abba ya tashi ya dakatar da ita. Ya tsoke, dawo, ba wai na yarda ba ne. Shikenan dai ya wuce, ke Amina je ki shirya. Kuma ki shirya mu tafi Shoprite tare, daga nan mu yi yawo. Farida ta ce, ya Abba da ita za mu? Tab ɗija. Ta galla Amina harara, Amina kuwa gaba ta yi abinta. Ya ce, eh tare za mu, bana so ana barin ta ita kaɗai a gida saboda rayuwa. Ya ce a ransa ko gudun kar su da zai zo gare ta yake. Ya kama hannun Samiha. Ok, mu je ki shirya sweetheart. Ta zumbura baki suka tafi. Fadila suka gaishewa da Farida. Mu ma dai Allah ya sa mu yi auren nan. Yaya Abba ya girgiza kansa kawai ya shige ciki da Samiha. Gefen gado ta zauna ta haɗa rai ya tsuguna a gabanta. Ya dai gimbiya ta? Ta kau da kanta gefe, ni bana so mu fita da waccan yarinya. Ya san matsalar, hakan ya sa ya kwantar da kai cikin sigar lallashi yake shafa lallausan tafin hannunta ya ce, ki yi haƙuri, daga yau ba za ta sake fita da ita ba. Ina so mu ƙara samun mata aikin wata mai aikin su zama su biyu duk don ki huta ko? Ta gyaɗa kai, ya ɗago ta ya rungume ta a jikinsa yana shaƙar ƙamshin turarenta. Ya taimaka mata suka shirya suka fito. A falo suka tarar da 'yan matan Farida da Fadila. Sai Amina da ke raɓa a gefe, fuskar ta babu walwala. Kamar ta fashe da kuka. Abba ya saci kallon ta girgiza kai. A ransa ya ce, gwamnati baki san kuɗi sai mulki. Hukuma sai lallashi, Amina kenan. Ahmad kuwa suna maƙale da Ummul Khairi, wanda babu wanda ya kai ta farin ciki samun hankalinsa a tare da ita. Ta shiga ɗaki wajen Umma tarar da ita tana waya, gaban Ummul Khairi ne ya faɗi. Jin Umma ta ce, akwai mai aiki a gidan ɗan Maliki, Hajiya Laila, kuma kin ce daga ƙauye aka kawo ta. Kai alhamdulillah, na ji daɗin wannan labarin. Gobe zan zo gidan naki miji. Ta kashe wayar ta ɗaga hannunta sama ta yi godiya. Ta kalli Ummul Khairi ta ce, ya dai? So suke ya tai tana so ta tambayi Umma amma ta gagara. Ta ce, Umma amma Umma dama Ahmad ne ya ce zai je siyayya a Shoprite, in raka shi. Umma ta jinjina kai ta ce, na yaba da hankalin Ahmad, ku je sai kun dawo. Ki riƙe kanki da mutuncinki. Ummul Khair ta jinjina kai cike da farin ciki ta shiga ɗakinta ta shirya. Ta fito ta ƙara makeup, tana isa ya kalle ta ya girgiza kai ƙasan zuciyarsa ko ayyanawa yake yi. Ina ma Amina ta ce, mu je Shoprite ko? Ya ce, to mu je. Ta shiga ta ce, kai za ka tuƙa mu yau, ina so in ga tuƙinka. Ya yi dariya ya ce, kin dai yi alwala ko? Don tuƙi na sunan ta shiga da alwala. Suka yi dariya, cikin nishaɗi yake jin su. Ta kunna musu waƙar Ciwon Idanuna na Umar M. Sharif. Tana yi tana satar kallon sa. A ƙofar Shoprite suka yi fakin. Motoci a tare kamar haɗin baki suka iso da tawagar Yaya Abba. Wadda ta cikin duhu Ahmad ya ganta. Take ji gabansa ya faɗi, sam bai lura da waɗanda suke tare da Abba ba. Kawai Abba kawai ya gani ya ce, dama kenan dalilin da ya sa ta ƙi amsa aurensa kenan. A tare suka shiga, Amina ta yi tozali da Ahmad da Ummul Khairi. Suna tafiya. Idon ta ya ciko da ƙwalla. Cak ta tsaya tana kallon su. Dalilin da ya sa Ahmad ya guje ta kenan, saboda ya samu wadda ta fita. Ummul Khairi kuwa ta gane Amina ko don kai ta asibiti da suka taɓa yi. Abba yana kallon abin da ke faruwa ya ba sa ya ga kira. Abba yana ganin abin da ke faruwa. Kiran barista ya ɗauki wayar ya koma gefe. Ajuju ce ta bayyana a cikin motar Sudais. Gari ya yi baƙiƙirin. Baya kallon gabansa, baya ganin komai. Ko tafin hannunsa ta bayansa yake ji ana ta yatsu da ƙadangaru.
Ana yawo da su a wuyansa. Duk jikinsa ana yi masa yin bai fasa tuƙin mota ba, sannan ya laluba idanuwansa. Ya kai zai ƙara sautin rediyo a mota. Ya ji an riƙe hannunsa, a jikinsa ya ɗauki rawa. Ya ji wata murya mai ban tsoro, "Kana gab da ajalinka Sudais. Idan har ka ce za ka raba ni da ‘'yata, to zan iya raba ka da naka ran. Ka kashe wannan abin da ka sa ka juya ka koma gida kana ko'ina." Jikinsa rawa kawai yake yi. Hannunsa na jikin sitiyarin mota yana kiran sunan Allah da roƙon Allah. Gashi baya gani ɗinɗin. Saboda ƙwarewa da tuƙi ya yi a hanyar ya sa yake tuƙi duk da irin tangal-tangal ɗin da motar ke yi. Furucin da ta ci gaba da yi kenan ya ji wata razananniyar ƙara a gabansa. Ya ga wani haske tamkar walƙiya. Ya gifta haɗe da tsawa mai ƙarfi. Ya rintse idanuwansa ya buɗe ya ci gaba da tafiya har ya iso kwanar da za ta sada shi da gidan malamin da za shi. Motar ya ji an buga wani abu tarwatsin gilashi, ya yi saurin rufe idanuwansa. Ya toshe kunnuwansa da hannuwansa ya ji ƙarar da ya sa ta tsaya. Alamun an yi nasarar kashewa sosai ya tsorata. Amma zuciyarsa na cike da ƙwarin gwiwa, yana ji a ransa zai yi nasara. Hajiya Laila famar kiran Sudais take yi. Wayarsa ba ta shiga. Cike take da albishir ɗinta tana cike take da albishir na tana na ce yaƙinin Maman Ummul ta san wani abu dangane da Amina mai aikin gidan ɗan Maliki. Wayarsa ba ta shiga. Ta razana sosai, ta razana sosai, addu'a take yi. Ta sa waya ta kira Abba cikin ɗimuwa ta ce, "Abba, ina ɗan uwanka? Har yanzu ban ji shi ba. Gashi wayarsa ba ta shiga, ya dai ce gidanka ya je." Gaban Abba ya faɗi, shikenan Ajuji ta kashe Sudais. Yana da tabbacin Sudais ya tafi sai da ransa wajen nemawa. A tunanin Abba burge Sudais ba zai iya komai ba. Jikinsa ya yi sanyi. Lallai Sudais yana son Amina. Hajiya Laila jin Abba ya yi shiru. Ta sha jinin jikinta ta saki salati ta kashe wayar. Abba ya bi wayar da kallo, Samiha ce ta taho ta dafa kafaɗarsa. "Ya dai lafiya Habibti?" Ya girgiza kai ya ce, "Babu lafiya, na ga hakan a ƙwayar idonka. Me za ka ɓoye min?" Jikin Abba a mace ya ce, "Kun gama siyayya?" Ta ce, "Eh, ni ma na gama, su Fadila na ta baya." Amina kuwa tsaye ta yi, kishi ya turnuƙe ta. Wani abu take ji yana yawo a cikin jikinta. Ƙoƙarin natsar da kanta take nema take ta riƙe da jikinta sai rawa yake yi. Abba ya zame jikinsa ya tafi wajen Amina. Gani yayi tana ƙoƙarin lanƙwashewa ya riƙe ta. Ta yi saurin kallonsa, suna kallon juna kusan sakan 40. Ummul Khairu kuwa ƙoƙari ta yi hikima Ahmad ya tozali da Abba da Amina. Haka nan ta ji jijiyoyin kansa sun firfito. Ya ji ya ƙara jin haushin Amina. Wutar soyayya da kishin tana ruruwa a zuciyarsa. Abba ya ce, "Kar ki kuskura ki rikida ki zama ƙadangaruwa a nan wajen. Dan na ga take taken ki. Ga wani can ya tafi kashe kansa saboda ke wanda ba zai taɓa mallakar ki ba har abada. Ba zan bari." Maganganunsa kama da surƙulle suka yi mata, ta matsa daga yadda suke shaƙar numfashi. Numfashi shi ma ya ja gefe ya ce, "Oya, mu bi ta can in zaɓa miki kaya ba ƙauyen." Ta harare su tsanarsa cunkushe a zuciyar Amina, ko ganinsa ba ta yi. Sanadin masoyinta ya juya mata baya, amma tabbas yau za ta koya wannan yarinyar hankali. Sudais kuwa tuni mutane suka taru a motar aka fiddo su cikin sa'a gidan malam aka kai sa. Sakamakon mutanen yankin unguwa ta bayan gari ko hatsari aka yi wajen malam ake kai sa. Yana ganin sa ya ga kamanninsa da Hajiya Laila. Ya yi murmushi ya ce, "Sudais kenan. Wannan ɗan gidan Hajiya Laila ne. Mutuniyar kirki." Nan ya soma masa addu'a yana tofawa, a hankali ya buɗe idonsa. Yana buɗewa ya tozali da Amina tsaye wadda ba Amina ba ce, Ajuji ce. Ajuji na kallon Sudais yana kallon ta cikin tsoro, wani miyau mai kauri ya haɗiye. Tabbas ba Amina ba ce wannan. Sakamakon kallon ƙwayar idanuwanta da ya sam idanuwanta ba su yi kama da na mutane ba. Ba kalar ƙwayar idon Amina ba ce. Rintse idanunsa ya take Amina ta faɗo masa. Lokacin da ta buɗe ƙofar gida ya Abba ta zura masa ido kafin ta koma ƙadangaruwa. Ya buɗe idanuwansa ya sauke su a kanta. Malam kuwa kallon sashen da Sudais take kalla yayi. Take ya tozali da Ajuji a gabansa. Gabansa ya faɗi sai jikinsa bai yi ko ɗar ba. Take ya fahimci komai ya shiga tofa addu'a a sashen da suke. Tana markaɗewa tana ƙoƙarin rikiɗa zuwa ƙadangaruwa. Nan da nan ta rikiɗe sai kan Sudais ya miƙe tsaye yana addu'a kamar zarare. Da ƙarfi yana faɗa. Baki isa ki cutar da ni ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yana tofa kamar zarare. Malam ya riƙe sa, wani ƙanin sai ya shigo ya riƙe Sudais. Take Ajuji ta yi cak ta kasa shiga jikinsa. Malam ya nasarar cafkar Bindin sai ya tofa mata addu'a. Sai ƙara ta ɓace. Rintse ido Sudais ya yi. Wasu zafafan hawaye suka zubo masa. Malam ya tallafo sa ya buɗe jajayen idonsa ya zuba masa. Malam ya jinjina masa kai ya ce, "An gaishe ka jarumin maza. Lallai ka ƙetare haɗarurruka kafin ka iso nan wajen." Sudais ya jinjina kai, dishi-dishi yake gani, ya jinjina malam kai. Ya kasa magana. Jikinsa gabaki ɗaya kamar ba nasa ba. Ɗakin juyawa yake a idanuwansa. Malam ya ce, "Sudais, tunda na ga wannan